Ta saka kai hawaye, ƙaddarar ka ce ka ɗauka. Duk dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka. Ka tantance kalar kawaye, wasu za su kai ka dan su barka. Amana ta yi wuya yanzu, ka riƙe in an ka baka. Komai naka zai canzu in zuciyarka ce ta baka. Ayar tambaya. Oh, ayar tambaya. Ayar tambaya, ku nemi ayar tambaya. Ayar tambaya, ku kalli ayar tambaya.
Wai gaskiya in tambaye ka mana. Wani munafikin ne ya zo ya same ka ya faɗa maka cewa na yi faɗa da namiji?
Wannan ba abin da ya shafe ki ba.
Akwai ruwa na mana. Saboda ni dai na a iya sani na san Faruk bai san ka ba, ballanta na in ce shine ya zo ya kawo maka gulma.
To ban gane, ina tunanin cewa kenan kin fara soyayya kenan.
To sai me?
Lallai zaki da ku. Ko kuma billahi lazi ki dawwama a cikin gidan maza. Wallahi babu fitowa.
To kana tunanin idan na isa in ƙaurace wa ƙaddara ta, har akwai sakacin da zan yi ƙaddara ta haɗa ni da kai?
Ba komai. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ki daure ki dakatar da wannan lamarin naki da ke son ki.
Wannan kuma kai ta shafa. Ni dai na riga da na gaya maka matsalata.
Au, ka san fa ita wannan in dai ba wato ba labari dole ya sa ta bayyana.
Wasu za su kai ka dan su barka. Amana ta yi wuya yanzu, ka riƙe in an ka baka. Komai naka zai canzu in zuciyarka ce ta baka. Nema ayar tambaya, ku kalli ayar tambaya. Kai gaskiya a zahirce, wata ran za a tantance. Komai idan ya lalace, halaka za ta sangarce. Ita mace tamkar kadara ce, ita mace tamkar fitila ce. Idanuwa kar su makance, kunnuwa makar su kurumce. Ku kalli ayar tambaya, ayar tambaya. Ha batu ake kan aya, ba ta zamo banza ba. Ku nema ayar tambaya. Oh, rayuwa ta saka kai hawaye, ƙaddarar ka ce ka ɗauka. Duk dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka. Ka tantance kalar kawaye, wasu za su kai ka dan su barka. Amana ta yi wuya yanzu, ka riƙe in aka baka. Komai naka zai canzo in zuciyarka ce ta baka. Ayar tambaya. Oh, ayar tambaya. Ayar tambaya, ku nemi ayar tambaya. Ayar tambaya, ku kalli ayar tambaya.
Raniya salatin arna. Mardiya an ɗiba an ga banza.
Me kuma banza a cikin wa'innan abu?
To, ki cikin ƙoshi ko kuma ki ƙoshi ba har yanzu?
Na ƙoshi.
To, tunda ki cikin ƙoshi yaya?
Kai da ka san kwanan zancen mutum ya wato ya gama, ai ka san ƙarshen zancen kuma ai kayan aiki ne.
Gaskiya ne.
Yauwa, faɗa masa dai.
Yanzu abin da za a yi.
In an hana Kano abin akwai ciwo idan ka duba gaba.
Yauwa Gwaska, me wai dalilin da ya sa ka kawo ni gidan
Sai da kai ki zai.
nan? Aha ba. Ai kai ma ka san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa.
Ki zauna a iya matsayinki. Kar ki fiye tone-tone. In kin san kaza idan ta fiye tone-tone za ta tono abin da zai kashe ta. In kika ba a hankali za ki ribaci abin da ba ki taɓa tunani ba a cikin wannan gida.
To za ka san amma gata kina ya mace bai dace ba hawa kan mata.
Kina da ayar tambaya, kana da ayar tambaya. Kar ka faranta wa wani domin ka bakanta wa wani. In har ka duba ƙarfin jini, idanuwa ai suke gani. Kai ka kwanda daɗi, ɗan uwanka ya kwana babu daɗi. Wani ya kwanda farin ciki, wani ya kwana da baƙin ciki. Wani ya samu, wani ya rasa, wani ya gyaru, wani ya lalace. Aya, ayar tambaya, aya, ayar tambaya.
Dinas Mix.
Barza min ɗaya.
Amma ka sani, ita ba ta amfani da razana. Ta fi gane ‘yar takardar nan. Take ba ta fiye sa leɓe mai baƙi ba.
Kai da jiki mana haba.
Eh mana. Ai na sani bisa na kama. Yaya.
Yanzu sai dai a yi ta harka.
Gwaska. Eh. Kaga wannan yarinyar ta yi daidai yadda nake so.
Sai na gaya ma. To in tabbatar maka ma cewa wannan yarinyar da kake gani ta ɓangaren kudu ce. Ba a motsa ɓangaren gabas ko yamma ko arewa. Billahi lazi. Saboda yarinyar nan kai me ka gani?
Ni da na ga zahiri, da ido na fa na ga zahiri. Su kuma mai wani tambaya ba wani abu ai.
To ba wannan ba. Yarinyar nan kai ka sani akwai abin da zai iya kaiwa ya kawo. Yaya akwai aya, akwai ayoyi da ayoyi kashi-kashi na kwashin makakanta.
Hawa, ni dan dai wannan ne baka da matsala. Saboda wannan abin da kake gani ba ƙaramin shiri ne masa ba. Akwai kuɗi na musamman da na ware akan harkar nan, so ba abin da zai faru.
Yau ɗan gari Daɗina da kai. Ganewa.
So baka da matsala.
An gama.
Eh, babu wata aya da za ta tambaya a nan.
Saboda an zo gurin ayoyi.
Alhaji, ayoyin suna aljihu, mu muke da ayoyi.
Ka tantance kalar kawaye.
Barka da kwana yanzu.
Yawwa ƙanwata.
Ya kake?
Lafiya lau, daga ina haka?
Daga gidan mana. Ka san me ya? Zuwa ne wata magana da kai.
Okay.
Yayi wallahi jiya kwata-kwata ban yi bacci.
Subhanallah. Me ya faru?
Wallahi yayi gaba ɗaya ka ba mu mamaki. Yanzu saboda Allah, saboda Zara, za ka wulaƙanta su Hanifa har kana kirarin kar mu ƙara zuwa gidanka?
To da wannan kika zo kenan. Wai ku dan Allah in tambaye ku, wai me matsalar ku? Me matata ta tare muku? Duk kun sawo ta a gaba.
Ai halin mutum shine yake sawa a tsane shi, kuma ko menene za mu maka bai kamata kai mana haka ba. Gaskiya ne, dama kowa ya gama gane Zara, wallahi ba haka ta barka ba. Amma ina so ka sani idan har baka canza wannan halayyar taka ba, wallahi sai dangi sun guje ka.
To su juya min bayan mana, sai me? Na ce sai me in an juya min bayan? Shikenan ni kun hana ni zaman lafiya a gidana, in ji daɗin rayuwar aure na, kun hana ni? Wai tsaya ma, ku na auro ita ko kuwa? Ku faɗa mu. To wallahi tallahi duk wanda ba zai zauna da ni lafiya ba, ba zai lallaɓa min matata ba. Gidan ma kwata-kwata a daina tako min shi.
Shikenan, za a rabu da kai, amma ina so ka sani har yanzu kana ƙarƙashin ikon mama.
Dan abu can ki bani guri. Kin ɗebo wasu tsubukaran ƙafafuwan kin zo kina da wani ya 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 ya. Ni ne sa'an ku ne banda ma kun raina ni. Tun ma kai ma aure ma irin wannan ma me amfanin sa.
Dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka, ka tantance kalar kawaye, wasu za su kai ka dan su barka. Amana ta yi wuya yanzu, ka riƙe in an ka baka. Komai naka zai canzo in zuciyarka ce ta baka. Ayar tambaya. Oh, ayar tambaya. Ayar tambaya, ku nemi ayar tambaya. Ayar tambaya, ku kalli ayar tambaya. Ku nemi ayar tambaya. Ku kalli ayar tambaya. Kai gaskiya a zahirce, wata ran za a tantance. Komai idan ya lalace, halaka za ta sangarce. Ita mace tamkar kadara ce, ita mace tamkar fitila ce. Idanuwa kar dai su makance, kunnuwa ma kar su kurumce. Ku kalli ayar tambaya, aya, ayar tambaya. Ha batu ake kan aya, ba ta zama banza ba. Da na sani ka shirya in baka yau daidai ba.
Me kai mu?
Ki kwantar da hankalinki. Tunda Allah ya sa ki riga yanzu kin farka, ki tashi ki je ki wanka. Sai ki zo ki ci abinci, kin ji?
To don Allah malam dakata ka faɗa min me kuka yi min.
Kin ga ba abin da ke tunani ba ne. Babu wani abu da muka yi miki. Kin ji ko?
Ina gwaskan yake?
Yana nan. Yanzu haka yana hanyar yanzu. Kin ji ko? Ki yi haƙuri ki je ki wanka, ki zo ki ci abinci. Kin ji? Kin ji? Kin ga. Allah ya daina wannan. Kin ga. Ki daina wannan koke-koken, ba abin da ya faru ba.
Wallahi kun cuce ni. Allah ya isa tsakanina da ku. Ka tashi ka kira min gwaska na ce maka.
Kin ga abin da ke tunani ya faru bai faru ba.
To amma wannan kayan da suke jikina ya aka yi na same su?
Kin ga yanzu duk wannan magana kaya ki bar ta magana kaya tukuna. Ki tashi ki je ki watsa ruwa ki zo ki samu ki ci abinci.
Ka kira min gwaska ni dai.
Wani ya rasa, wani ya gyaru, wani ya lalace. Aya, ayar tambaya, aya, ayar tambaya.
Akwai matsala ba.
Matsala. Matsala ne kuma.
Ka gane? Ni yanzu ina da ayoyin amma ban san ya zan za a fassara min su, ya zan fassara su.
To, banda abinka ni ka karanta musu. Kusufa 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 na san inda zan bi. In yayyanka su, in yayyanka su, in ciccinye. Don haka ni zanen rubutu baya mun wahala. Gaya mun ayar tambayar in fassara maka ita.
Kaga ko ma me kake tunani na yarinyar nan? Ko ma me kake tunani ya faru? Kawai ka ɗauka ya faru. Ko me ka ɗauka kawai ya faru.
Na gane. Yanzu kira ta kawai. Masata.
Shikenan kawai.
Na san yadda
Kina ya mace bai dace ba hawa kanwata. Kina da ayar tambaya. Kana da ayar tambaya. Kar ka faranta wa wani domin ka bakanta wa wani. In har ka duba ƙarfin jini, idanuwa suke gani. Kai ka daɗi ɗan
Musa!
Menene?
kwana babu daɗi. Wani ya kwanda farin ciki, wani ya kwana da bakin ciki. Wani ya samu, wani ya
‘Yar Musa. Sannu!
Wani ya
Kin gama karwaɗa duniya kin dawo gida.
Wani ya lalace.
Ina kika je kwana biyu?
Ba da kin ake magana ba, kin tsaya kin yi kirkiri kin zuzzura ido kina kallon mutane kamar wata tsohuwar maiya. Dubatta. Ba za ki iya magana ba munafi.
Ina kika shiga? Ina kika shiga?
Ai ba za ki gudu ba sai ya zo ya karya ki. Au to ba za ki tafi ko? Sai yana nan zuwa. Ah.
Mana.
Gwandan kashe yarinyar nan.
A ba ka kashe ta ba wallahi, in ka kashe ta ya zo duk da kai ka haife ta, in ka kashe ta gwamnati ba za ta ƙyale ka ba fa. A gwamnati ba za ta ƙyale ka ba, dan Allah. Musu, dan Allah kar ka karya. Dan Allah, dan Allah.
To shi kenan. A karkata mu. Ina zuwa zan kira. Ya kai?
Yanda aka yi. Ka sani ai, ba yana gaya ma ba. Ni ba wanda za a latsa ba ne. Idan na ɗaura sani zan yi abu, ba wanda isa ya hana ni. Kawai maganar da nake maka, kawai nake so ka gaya mun. Ka karanta mun ayoyi, ka fassara mun na ƙarya, kawai so nake yi a gaya mun. Ya aka yi, ta yaya na zama gawa?
Sai wani faffaka kake kana wani babban buɗawa. To ai kai tuni ka riga ka zama gawa.
To ta yaya? Ya za a yi a ce mun na zama gawa bacin gane da raina?
Ka kasa fahimta ta. Ana nuna maka gabas kana nuna min yamma. Ina ma maganar cewa duk wani ɗawainiya na rayuwarka ni zan iya ɗauka. Idan so kake a fitar da kai waje, ka faɗi wace ƙasa ka zaɓa kake son a fitar da kai. Ka je ka huta ka ji daɗi. Amma ka tsaya sai wani hargitsi kake.
Ita kuma yarinyar ba da aka ce ba ta nan.
Wannan ka ban man ka manta da wannan. Kai dai taka ta wuce.
Lalle kuwa labarin ko kuma zancen yau shine tabbatar da cewa akwai ayar tambaya.